Hukunce-hukuncen lokacin sanyi da fa'idodin shi. ‘Yan uwa musulmi, Allah maɗaukin sarki saboda baiwar shi da jin ƙanshi da kulawar shi gare mu ya kasa shekara gida-gida. Akwai lokacin bazara, lokacin zafi a cikin shekara, akwai kuma lokacin sanyi, lokacin hunturu a shekara. Allah ya sanya wa'annan lokuta ne guda biyu saboda kulawa da mu, saboda jinƙai gare mu, saboda kuma samar da kyakkyawar rayuwa da more mata. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya ce li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf. Allah ya sanya lokacin shita, lokacin bazara, lokacin zafi, da lokacin saif, lokacin sanyi, lokacin bazara. Wa'annan lokuta ni'imomi ne manya ga bayi. Da babu su, da rayuwa ba ta yi daɗi ba, da ma rayuwa ta gurɓata, da al'amurra sun jagwalgwala, sun lalace, da halittun Allah sun shiga cikin matsala. Ta Allah saboda baiwarsa da ni'imarsa ya samar da lokacin bazara, lokacin sanyi, domin mu ji daɗin rayuwa ta fuskar hukunce-hukuncen shari'a, mu kuma more ma rayuwa ta fuskar lafiya da jin daɗi da walwala. Allah bai sanya sanyi ya zama takura ba, kamar yadda mutane da yawa suke tsammani ko kusa. Sanyi dai yana da hukunce-hukunce da suke girmama bayi, suke yawaita ladarsu, suke kusanto da su zuwa ga Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin abubuwan da ke karkara zunubi, cikin abubuwan da ke daga darajoji, akwai yin arwalla lokacin ƙi, wato lokacin sanyi. Idan mutum ya yi arwalla a lokacin sanyi, ladar da zai samu ta fi lokacin da ya arwallar ba lokacin sanyin ba. Saboda mutum yana jin sanyi, yana kyamar taɓa ruwa, amma tun da Allah ya umarce shi sai ya yi arwalla, to wannan sai ya sa Allah ya kankara zunuban shi ya kuma ɗaga darajojin shi. Don haka bai kamata ba mu dinga ƙiuya wajen arwalla. Mu yi arwalla da kyau, mu kuma cika arwallar, mu wanke gaɓoɓin arwalla duka yadda ya kamata. Sannan mu sani, ɗumama ruwa domin arwalla baya kore waccan ladar da muka ji. Ko ka ɗumama ruwa, ka yi da ruwan zahi, ka yi arwalla ko ka yi wanka, ladar da Allah zai baka tana nan bata canza ba. Baka da bambanci da wanda ya arwalla da ruwan sanyi. Na haka wai ba ƙarin hali ba ne, ba gwaninta ba ce ga ruwan zafi ka ce a ai ban da ban damuwa, a inda akwai ruwan zafi yi arwalla da su, in akwai ruwan ɗumi yi wanka da su, baya rage maka ladarka da komi. Sannan mu sani yan uwa, ba daidai ba ne janaba ta samu mutum cikin dare ya kwanta ya ta baccin shi, ba abin da ya dame shi, sai can za a tada sallah ya maza ya ruga ya bugi ƙasa ya yi taimama ya ce zai shiga masallaci ya yi sallah. Wannan ba daidai ba ne. Idan janaba ta same ka wadda ba ta zaɓin ka ba, kamar yin mafalki, to yi ƙoƙari ka tanadi ruwan da za ka yi wanka da su. In ka kusanci iyali, yi ƙoƙari ka tanadi ruwan da za ka yi wanka da su. Domin yin taimama yana halatta ne kawai in babu ruwa, ko kuma in an yi amfani da su za su cutar. Ga ruwan, amma in an yi amfani da su za su cutar. To wannan shine dalili na farko zai sa ka yi arwalla, ka yi taimama. Na biyu, in babu ruwan gaba ɗai, in babu ruwa ko ga su ba ka yi amfani da su, ko in ka yi amfani da su za ka cutu, to shi zai sa ka yi taimama. Amma kawai ka shantake ka zauna kana da janaba tun ƙarfe 2 na dare ko ƙasa da haka ko sama da haka, kai ta bacci sai lokacin asuba ya yi, ta ce wallahi ni ban iya wanka, kawai sai ka yi taimama.
Wannan ba daidai ba ne. In babu yadda za ka tanadi ruwan da za ka iya wanka da su, ko in kai da su na sanyin za su cuta maka, to nan babu laifi ka yi taimama ka kuma shiga masallaci kuma ka yi jam'i cikin masu jam'i, babu laifi. Domin yin taimama yana halatta yin duk abin da ake yi da arwalla. Sannan mu sani cikin baiwar Allah da hukunce-hukuncen da Allah ya sama mana a cikin lokacin sanyi shine ba mu damar mu yi shafa akan huffi. An baka dama ka yi shafa kan huffi, ko ka yi shafa kan safa, kai ko ma ka yi shafa kan rufaffen takalmi. Shari'a ta baka dama. Mazaunin gida zai kwana ɗaya da yini, awa 24. Matafi kuma zai kwana 3 dare da yini yana shafa akan huffi ko safa ko takalmi rufaffe. Yan uwa musulmi, mu sani kuma yana cikin abin ƙi amfani da mas lokacin sallah. Akwai wasu suna da matsala wanda suna guje ma iska ko shakar iska mai ƙura. To idan mutum na da wannan lalura, babu laifi amfani da mas. Wani zaka bai da wata lalura, kawai ya sa kuma ya zo ya sallah da shi. Manzo Allah ya hana. Manzo Allah ya hana sakin riga wajen sallah, mutum ya saki riga yana sallah. Ya hana kuma rufe baki a lokacin da ake sallah. Sai mu kula da wannan. Sannan yan uwa musulmi, mu sani sanyi yana tattare da fa'idodi ɓangaren lafiya, ɓangaren hankali, ɓangaren addini, ɓangaren zamantakewa. Shi yasa shari'a ta hana a yi zagi don sanyi ya tsananta. Baya halatta mutum ya zagi sanyi, ko ka ce wannan mugun sanyi, ko wannan mugun lokaci, ko wannan mugun lokaci mai ƙura. Baya halatta musulmi ya zagi wannan yanayi, domin yanayi ne wanda Allah ya samar kuma domin amfaninmu. Kaga da cikin amfanin sanyi yana tuna maka lahira, domin Allah ya faɗi cewa yana azaba da wuta, yana kuma azaba da ruwan zafi. Ha, yana azaba da wuta, yana kuma azaba da ruwan sanyi. Su ne zamharir. To idan sanyi ya tsananta, zai tuna maka lahira, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta da kanta ta kai ƙara a wajen Allah, saboda sashenta yana cin sashe. Sai Allah ba ta damar yin numfashi so biyu a shekara, lokacin sanyi da lokacin zafi. Da in ka ji sanyi ya tsananta, to numfasawa ce wuta ta yi, wutar jahannama ta numfasa. To wannan sai tuna maka da ni'imar da lahira, to lalle za a mutu, kuma akwai ni'ima, akwai azaba. Azaban nan akwai ta zafi, akwai ta sanyi. Sanyi yana tuna mana rauninmu. Duk yadda za ka ji da kai, duk yadda za ka dinga ɗaga kai, in sanyi ya zo zai gwada maka kai ba kowa ba ne. Za ka ga wata rana kana makarkatar sanyi, kana makarkatar ɗari. Za ka ji ka wata rana kana mura ba da ka iya. Za ka ji ka kana tari, in ka yi tarin kuma duk jikinka sai ya motsa tuk tuk, ko ka yi atushawa duk jikinka sai ya motsa. Dan Allah gwada maka kai ɗin nan ba kowa ba ne. Ka daina alfahari da girman kai da rena mutane. Ga wata halitta cikin halittun Allah ta bayyana da rauninka, ta bayyana da kasawarka. Ka tashin magungunan mura kwana da kwanaki, amma kana nan kana girgiza, kana nan kana wahala, rauninka yana nan yana bayyana. Daga cikin fa'idodin sanyi, haihuwar da tausayi da jin kai. Duk mai tausayi mai jin kai zai tausaya ma mutane a lokacin sanyi. Kai kana da kayan sanyi, baka da matsala duk yadda sanyi ya tsananta. A lokaci kuma, a lokaci ɗaya za ka hango wani ga can da riga ya gagga ko da riga sharara. To wannan sai tuna maka da jin kai da rahama, sai ka yi ƙoƙari ka so rigar sanyi ka bashi. Da haka yan uwa, kada mu bari sanyin nan ya wuce ba mu yi ayyukan jin kai ba. Ga miskinai nan suna yawo a titi, kai da ganinsu ka san ba haka suka so rayuwarsu ba. Mutum da riga guda, Kai kuma ka sa riga biyu, riga uku, ka kawo mata sanyi ka ɗora, kana da safa, wani lokacin ma har da safar hannu, kana da nau'ukan mai wanda in an shafa ba za a ji sanyi ba, kana iya sayan maganin mura komi tsadar shi. To ga wasu can ba su rigar sawa ba za ta kare su daga sanyi, suna mura sai dai ta ci ta kare, ba su iya sayan magani. To lokacin sanyi na tuna maku buƙatuwar ko tallafi ga mabukata da jinƙansu. Da haka bari sai ya wuce ba ka yi wani aiki na jinƙai ba. A lokacin sanyi mutane suna buƙatar abinci wanda zai rage masu jin sanyi. To sanyi na tunatar da kai ayyukan jinƙai, ayyukan tallafi, ka miƙa hannu ga gajiyayyu, miskinai, ka taimaka masu. Yan uwa musulmi, lokacin sanyi yana tuna mana da taimakon Allah da yawa muminai. Akwai radda Allah ya amfani da iska ya taimaki annabi da sahabbai, ya kuma halakar da kafirai. Da haka lokacin sanyi yana tuna musulmi ko ba daɗe ko ba jima Allah sai ya taimaki musulunci da musulmi da irin wannan yanayi. Domin da yanayin sanyi ne Allah ya watsa taron Ahzab, ya tarwatse su, ya ɗaiɗaita su, ya taimaki musulmi. Da haka kullum kada mu yanke ƙauna akan cewa Allah zai taimake mu, zai girmama mu, zai kuma taimaki addinin mu, zai girmama shi, zai kuma rinjayar da shi akan kafirci da kafirai. Da haka mu ebe tsammani, lallai Allah mai iko ne akan komi. Sanyin nan ya zama sanadiyar taimakon musulmi da tarwatsewar kafirai. Da cikin fa'idodin sanyi yana tuna maka wannan. Cikin fa'idodin sanyi, yan uwa, tuna maka da Allah, jajircewa akan ibada, ribatan lokacinka. Domin a lokacin sanyi Allah sai ya takaita yini ya zama takaitacce, sai ya tsawaita dare saboda ya ba mu damar ribatan lokacinmu. Shi yasa annabi ya ce azumi lokacin sanyi ganima ce ta ruwan sanyi. Baka wahala in kana azumi cikin lokacin sanyi. To ku bari wa'annan kwanaki su wuce baka tsare yin azumin taɗawu'i ba, azumin Alhamis, Litinin, azumin 13, 14, 15 ga kowane wata. Sannan kada ka yi duka shantake, kwanta da wuri don ka tashi ka yi ƙiyamun laili, saboda Allah ya jinjina masu ƙiyamun laili. Ya ce kanu qalilan min al-laili ma yahja'un, ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. To ga dare nan da tsawo, ribace shi da tashi kai sallah, ya haƙuri da halartar sallar jam'i, musamman sallar asuba. Kuma ɗauki wannan ya zama maka darasi. Da idan kuka kula za ku ga lokacin sanyi masallatanmu suna cika ko ina. Masallacin da ke da sahu ɗaya a da ko sahu biyu a lokacin sallar asuba sai ganzu ya cika. To ku ɗauki wannan darasi har bayan wucewar sanyi, a kiyaye sallah, a kiyaye jam'i. Allah ya muna muwafaka, Allah ya ba mu alkhairan wannan sanyi, Allah ya kare mu daga sharrinsa. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.